Sanadi gani ciki zaune kuma na kasa fita, ke za ki cire ni.
So sanadi kai ne ka ɗaura kanka, dole dole ma za ka fita, tunda ba kayan uzuri.
Ƙaunar ki zuciya ta buga, kina ta yi maki gane ba, ni dai ban ga dalili ba, ban ga dalili ba. Kina ta yin wasa babba da wanda bai gama jinya ba. Kina ta min karɓa karɓa, gashi zuciyar bata goge ba. Wayo ni wayo ni kaina, kar da ki ce ba ni ne ba, wanda zaki ba soyayyar ki, zana riƙe ba za a kunyata ba. Ki saurara, ki ɗan jira, kar ki hukuncin gaugawa. Kar da ki ce mini na makara, hakan ba zai mini daɗi ba. Ki saurara, ki ɗan jira, kar ki hukuncin gaugawa. Soyayya ta wata na jiran amsar ki da gaugawa.
Kai? Wa ya baka izinin shigowa cikin gidan nan?
Ke kika ban izini.
Ni?
Ƙwarai da gaske.
Bayan na ci har ƙarya ka iya?
Ba ƙarya nake ba. Da babu ke a gidan nan, da ba da wani dalilin da zan zo. Amma kuma gashi akwai ki, sannan kuma zuciyata a cike yake da sanki. So kin ga na fi kowa dalilin zuwa na gidan nan.
Ko ban gayyato ka ba?
Ƙwarai kuwa, saboda akwai rauni mai tarin yawa a zuciyanki wanda nake yin ƙoƙari na warkar da shi. So da yawa za ki ga abin da kike ƙi ko kuma abin da mutum yake ƙi shine alkhairi a gare shi. Sannan kuma abin da mutum wani lokacin yake so bai cika samun shi ba, kuma shine mafi alkhairi.
Kai ma za ka iya haƙura da ni?
Ƙwarai kuwa zan iya haƙuri da ke idan har hakan shine kika zaɓa a cikin zuciyarki. Sabida babu yanda na iya. Idan na iya ƙoƙari na kika nuna ba shi kike so ba, dole na haƙura. Bani da hurumin da zan tilasta kaina sai na samu soyayyarki. Amma kuma abin da na lura shine akwai tabbacin cewa akwai abubuwan da suke damunki, duk ya bayyana a fuskarki.
Wa ya faɗa maka?
Ba wani ba ne ya faɗa min. Lura ce da kuma nazari da na gani da kuma abubuwan da na gani a fuskarki.
Tabbas na rasa wani wanda zuciyana take so sosai. Amma ina ta ƙoƙarin dannewa.
Nadiya, da za ki ban dama, da na biye miki gurbin shi na sake manta da duk wata damuwa da take damunki a cikin zuciyarki.
Na tsani soyayya yanzu. Ka yi haƙuri.
Muna magana ne da babanku akan bikinki da Mawaci.
Na san abu ne mai wahala daidaita zuciya da wanda ba ta so. Amma abin da nake so ki fahimta shine Muhaji ɗan uwanki ne.
Zama tare ya fi ƙarfin wasa. Dole sai kin koyi mishi biyayya da girmamawa.
Sannan ina so ki girmama shi kuma ki girmama iyayensa.
Shi girma kamar bashi ne. Sai ka bayar sannan za a iya dawo maka da shi.
Idan kuma duk kina da wata damuwa, sai ki nemi shawara daga wajen mahaifiyarki.
To Abba.
Allah ya muku albarka.
Amin. Kuma ki yi ƙoƙari ki ba shi dama ya gyara dukkan wani kuskure da ya miki.
To Abba.
Abin da bakinki yake faɗa ya sha bamban da abin da yake zuciyanki. Akwai tarin kokonto a cikin zuciyarki. Wannan shine ya nuna min ba gaskiya kike faɗa min ba.
Takaici ne kawai a tattare a cikin zuciyata. Ba wani abin burgewa yanzu a cikin rayuwata.
Nadia, da za ki ban dama, da na ƙyawata rayuwarki da soyayya da kuma farin ciki mai ɗorewa har abada.
Soyayya damuwa ce. Takan fara ne da dariya, sannan kuma ta ƙare da kuka.
Nadia, ina mai baki tabbacin ni dariyar da zan saka ki da farin cikin da zan saka ki mai ɗorewa ne har abada.
Ba dariya nake so ba. Shiru nake da buƙata da kuma kaɗaici.
Shiru da kaɗaici babu abin da zai haifar miki sai dai damuwa da depression. Yana saka mutum ya samu matsala a ƙwaƙwalwarsa. Kar ki ba wa maƙiyanki daman da za su miki dariya.
Su waye maƙiyana?
Wanda suka raba ki da farin ciki da kyakkyawan murmushin fuskanki.
Fadil da Anisa?
Ban san su waye ba, amma idan har su ne suka yi silan ɗaukewar murmushin da yake kan fuskanki mai kyau, su nake nufi.
Tabbas, kana da gaskiya. Na gode sosai da bayaninka.
Nadia, ba godiya nake so a wajenki ba.
Me kake so?
Soyayyarki.
Nadia.
Na'am.
Barka da fitowa, Abba.
Kana lafiya?
Lafiya ƙalau Abba, ina wuni, ina gajiya.
Kin yi baƙo ne shine baki sanar da ni ba?
Ai da yake bai daɗe da zuwa ba, shi yasa.
Kai daga ina?
Eh, ni ma ɗan jihar nan ne.
Wani gida?
Eh, mahaifina dai shine Alhaji Tajuddin.
Tajuddin tsohon sanata?
Eh, shi tsohon sanata.
Ikon Allah. Mahaifinka amini na ne, mun yi gwagwarmayar siyasa tare. Allah mai iko. Haka hukuncin Allah yake, idan ya so ya haɗa ka da mutum ba ta inda kake tsammani ba ma sai ya haɗa ku.
Gaskiya ne.
Nadia, daga yau idan ya zo kada ki kuskura ki bar shi a waje, ki shiga da shi ciki, domin shi ma ɗa ne a gidan nan. And then in ka koma ka gaya wa mahaifinka abin da ya faru a yanzu.
In Allah ya yarda Abba zan gaya mishi insha Allah, in Allah ya yarda.
Kuma ka ce ya kira ni.
Ba damuwa Abba, na gode.
Allah ya muku albarka.
Amin summa amin.
Allah ya muku albarka.
Amin summa amin. Gaskiya mahaifinki yana da kirki sosai.
Kar ka ɗauki hakan a matsayin ka same ni.
So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi.
Ki haƙuri Suhana, laifi fa na yi miki. Sannan abin da nake so ki gane shi ne, na yi nadaman abubuwan da na dinga aikata miki a baya. Na gane cewa na yi kuskure, ina mai ƙara baki haƙuri. Sannan idan kina buƙatar wani abu ko ma menene, ki sanar da ni. Ki tura min account details ɗinki, zan tura miki kuɗi domin buƙatunki na yau da kullum. Suhana, ina ta magana har yanzu baki ce komai ba.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan.
Shikenan. Tunda ba za ki magana ba, ni kuma ba zan ci gaba da tsayawa ina juran wannan wulaƙancin daga gare ki ba.
Kin ga tafiya ta.
Na kwanta ina mafarki ke ce a idona. Na shiga kunci marar misaltuwa, so ne sanadina. So sanadi.
Kiran da kake ta min da yadda na ga ka damu da in zo, na tabbatar da cewa akwai wani abu mai muhimmanci da kake son ka faɗa min. Wannan shine dalilin da ya sa na yanke komai nawa na zo in ji.
Eh, haka ne.
Doctor, ga ni na zo. Menene kake so ka faɗa min? Me kake so ka sanar da ni?
Masoyi? Ya dai? Lafiya kuwa?
Daga wurin likitanki nake, Dr. Bashir.
Mun samu wani magani wanda yake alaƙa da ciwon Anisa. Shi yasa na ce bari in tuntuɓe ka idan kuna so.
Hakika doctor, ai wannan babban aiki ne, abin ayaba ne. Saboda mu ba mu da wani buri da ya wuce mu ga cewa Anisa ta samu lafiya.
Na san da haka, ai shi yasa na kira ka.
To doctor, in dai batun magani ne, ai ina ganin ko a waya za mu iya yin shi, ba sai ka kira ni na zo ba.
Abin da yasa na ce ka zo mu tattauna saboda in maka bayani gamsasshe in ji ra'ayinka.
Doctor, ina ganin ai mu da kai mun zama ɗaya. Duk sanda wani abu ya taso irin wannan, ina ga ba sai an jira ni ba. Wannan shine dalilin da yasa na turo Anisa na ce ta zo ta same ka.
Ta zo gurina na mata bayani, ina ma tunanin ta faɗa maka.
A ba ta faɗa min ba, ka san da yake yau na dawo ba na gari.
Ƙila ka manta ne, ta bari sai kun haɗu.
Ta iya yiwuwa haka.
Eh, ya faɗa min, mantawa ne ban gaya maka ba.
Amma ai mun yi waya da ke, me yasa baki faɗa min?
Ka yi haƙuri, na manta ne.
Ba na so kina yin sakaci akan abin da ya shafi lafiyar ki, Anisa.
Wani lokaci mantawa ma nake ina da wata lalura.
Amma gaskiya ban ji daɗin yadda kike sakaci da zancen doctor ba. Da kin faɗa min kafin na zo, zan sa a kawo miki magani a ɗaura ki a kai.
I'm sorry.
Kin ga dai doctor yana yin iya ƙoƙarin shi a kanki. Ya kamata mu yi yadda za mu yi mu riƙa ƙarfafa masa gwiwa ne, ba mu riƙa raunana masa gwiwa ba.
Insha Allah zan yi ƙoƙari.
Doctor. Doctor.
Azima, lafiya?
Lafiya kake wannan dogon tunanin haka?
Lafiya lau.
Iyalan waɗanda suka yi accident ne suka zo suna neman ka.
Okay. Je ki ce musu ga nan zuwa.
To shikenan.
Doctor, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Fadil ya gaya min cewa ka faɗa masa. Na gode sosai.
Kar ki saurin gode mu domin ina nan akan buƙata.
So in dai haka ne, me yasa ka ɓoye sirrin? Me yasa baka faɗa masa ba sanda ya zo gurinka?
Akwai dalili ne shi yasa.
Menene dalilin?
Me ke damunki?
Ba komai.
A'a, ba za ki ce ba komai ba. Wannan ba ita ce amsar tambayar da na yi miki ba.
Sadiq ne.
Sadiq. Ka Ɗan uwan ƙawarki da kike bani labari?
Eh.
Me ya faru?
Ya shigo cikin rayuwana ya yi kane-kane da ƙarfi da yaji. Yanzu gashi har sun haɗu da Abba, kuma Abba ya mishi izinin cewa duk sanda yake so ya zo gidan nan.
Eh to, na yadda cewa tunda Abba ya masa izini, Abba kuma baya harka da ƙananan mutane. Na yi imani da cewa Abba ya yarda da nagartan gidansu, shi yasa ya bashi wannan damar ya shigo.
Ni koma daga ina ya fito bai dame ni ba. Ni kawai abin da ya dame ni shine ya daina shiga sabgata.
Kina da matsala da hakan ne?
Ba da shi nake da matsala ba. Ina da matsala ne da duk wanda zai shigo rayuwana a yanzu.
A'a, wai har yanzu baki haƙura da Fadil ba ne? Duk da kin san cewa an sa masa rana da Anisa?
Na haƙura da shi. Na kuma rufe babinsa.
To menene matsala?
Ba na son in sake ba ma wani dama ne daɗa fama min abin da Fadil ya bar min a zuciyana.
Me yasa kike ji a ranki cewa duk wanda zai shigo rayuwarki zai zama irin Fadil ne?
Saboda lokacin da muka fara mu'amala da Fadil, kalaman da yake faɗa min iri ɗaya ne da kalaman da mutanen da suke so in ba su dama suke faɗa min.
Amma still bai zama lalle halinsa ya zama ɗaya ba.
Duk da haka ba zan ɗauka sada ba. Ba zan sake bari wani ya raɓe ni ba. In Sadiq ya sake zuwa gurina zan gaya masa ya kiyaye ni, yi nesa da rayuwata.
It's okay. Do as you like. It's your life.
Ban san so akwai dafi ba, ban san so akwai guba ba, ban san so da damuwa ba, ashe da sanadi. Ban san so da kwarjini ba, ban san so da shakuwa ba, ban san so akwai wuya ba, sai da sanadi. So sanadi, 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 so sanadi.
Nadia, yau na zo ne wajenki duk wani lokaci da nake da shi na tattara na kashe shi a wajenki.
Ni kuma a ganina, da za ka yi amfani da wannan lokacin naka kai wani abu mai muhimmanci da shi.
Muhimmanci fa kika ce. Ai, ba ni da wani abu mai muhimmanci da zan kashe lokacina da shi fiye da ke.
Na so a ce zan iya baka kulawa, da ni ma na baka kulawa sosai.
Kin san me zai faru? Ki tashi ki shirya, ki kai ni gidan 'yan uwanku domin mu gaisa da su.
Me za ka yi a can?
Nadia, tun da muka haɗu da ke, ke kaɗai na sani sai kuma iya mutanen nan da suke ciki, bayan su ban san kowa a naki ba.
To ai iya mu kaɗai kenan. Wa kake so ka gani ko bayan mu?
A'a, Nadia, ba iya ku ba kenan. Saboda na ji labarin kuna da 'yan uwa da yawa a gidaje daban-daban.
Me yasa kake so mu je tare?
Saboda ke ce dalilin zuwa.
To yau ba na jin zuwa ko ina. Sai ka bari sai wani lokacin.
Ai, in ba yau ɗin ba, ba na tunanin zan ƙara samun wata dama da za ta iya ban na yi wannan.
Sunan shi Fadil wanda za ta aura.
Allah sai. Assalamu alaikum. Malam Fadil.
Barka.
Yau barka da aiki.
Sadiq, mu je ko?
To ya haka ne kuma za ki gabatar da mu, kuma shi baki gabatar mana da shi kowa yau?
To ai ga nan, sai ya gabatar da kansa ko?
Sunana Sadiq, wanda insha Allah in Allah ya so ni zan aure ta.
Aure kuma? Amma ya aka yi baki taɓa nuna mana shi ba sai yau?
To ai kamawa take a faɗa. Yanzu ta kama ba gashi na faɗa maka ba.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin summa amin.
Sadiq, mu je ko?
So sanadi gani ciki zaune kuma na kasa fita, ke za ki cire ni.
So sanadi.
Kaga ikon Allah ko? Ita ma Nadiya Allah ya bata wani. Da ma so samu ne fa kawai ya kamata ya yi duka a haɗa auren mu a yi lokaci guda ko?
Gaskiya bai kamata a ce an haɗa bikinsu tare da namu.
Me yasa?
Dududu kwata-kwata yaushe ne suka haɗu. Ya kamata a ce an bari sun saba da juna, sun fahimci juna kafin su yi aure. A yi namu bikin daban, nasu suma daban.
Ƙaunar ki zuciya ta buga, kina ta yi maki gane.
Ina wuni Hajiya?
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Barka da zuwa.
Mun same ku lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Sannu sannu.
Barka da shigowa cikin wannan family namu.
Na gode sosai.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin summa amin.
Allah sa za a yi da mu.
Amin summa amin. Na gode sosai.
To. Bakoji.
Sadiq, wannan ita ce mamanmu na biyu.
Allah sarki.
Sannan kuma nan gidanmu na biyu ne. Sannan kuma bayan ita akwai yayanmu Suhana. Sannan kuma akwai Anisa, ita ce wanda kuka gaisa a waje.
Allah sarki. Gaskiya abin sha'awa. Ina addu'a Allah ya bar danƙon zumunci tsakaninku.
Amin.
Allah ya bar ku tare.
Amin.
So Anisa, ni zan zo in tafi.
Tun yanzu kuma?
Eh, akwai abin da nake so in je in yi ne yanzu.
Na sha baka jira su Nadiya su fito ku sallama.
A'a, sauri nake yi.
To, sai yaushe kenan?
Sai nan da kwana 2, ko kuma dai kawai sai mun yi waya.
Nadiya, yau ku ne a gidan namu?
Wallahi.
To sannan ku da zuwa. Wannan kuma fa?
Sunan shi Sadiq. Ya ce yana son ganin ku ne, shi yasa na rako shi ya zo ku gaisa.
Ke dai faɗa min gaskiya, ko kima auren kike so?
Aure kuma. Aure ai sai ku manya. Mu kan ba yanzu ba.
Wai haka ne Sadiq?
A'a, ba haka ba ne. Insha Allah nan ba da jimawa ba ma zan ɗauke muku ita, sai dai ku yi haƙuri.
Yauwa, ko na ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa sannu.
Nadiya, na ga baki kama bakon mu abin sha ba.
To ai shi ne ya ce ba abin da yake buƙata, sauri yake yi.
Wai haka ne Malam Sadiq?
A'a, Anisa. Ni muna nan gidan nan har sai kun gaji da mu, bayan za mu tafi ba.
To kin ji. Ina son mutum mai faɗan gaskiya.
Ok, ni ƙarya nake yi kenan.
A'a, ban ci haka ba.
Nadiya, tashi ki je ki ɗauko baƙon mu ruwa.
To shikenan anti. Anisa, mu je.
To mu je aiki.
Malam Sadiq, kai ɗan nan garin ne?
Eh, tabbas ni ɗan nan garin ne, a nan garin aka haife ni. Mahaifina shine Alhaji Tajuddin.
Alhaji Tajuddin kuma sanata na wannan zone ɗin?
Eh, ƙwarai da gaske shi.
To amma ya aka yi ba mu san ka ba? Yaushe kuke tare da Nadiya?
Eh, maganan gaskiya dai ba mu daɗe da haɗuwa da Nadiya ba. Ba mu jima ba, kwanan nan muka haɗu da ita.
Amma kin san gayan nan yayi matuƙar dacewa da ke?
Da gaske?
Eh mana. Gashi yana da lafazi, gashi kuma na ga kamar yana da kamala sosai.
To ko shi ma ɗan ba miki shi ne kina son sa.
Ha ba ke kuwa, me zan da shi bayan ni na riga na samu dahir ɗina?
Wa, Fadil?
Eh mana.
Kin dai samu masoyi, amma baki samu dahir ba.
Ban gane ba me kike nufi.
Abin da nake nufi shine duk wani masoyi da zai iya rabuwa da wata saboda ke, to ki rubuta ki ajiye. Ke ma wata rana zai rabu da ke saboda wata.
Amma da gaske kake kana son Nadiya kamar yadda kake kirari?
Eh, tabbas ina son ta sosai. Amma kuma me yasa kika min wannan tambaya?
Saboda na fuskanci ɗan zuwan kan nan kamar kai mutum ne mai faɗan gaskiya ba mai kwana-kwana ba. Kuma ni ma ina da wata gaskiya da nake son faɗa maka.
Ba damuwa, ina jin ki.
Idan har da gaske kake son Nadiya za ka aure ta, To gaskiya ka je ka nemi mata, don Nadiya ba za ta aure ka ba.
Ban fahimci me kike so ki faɗa ba.
Saboda Nadiya tana da wanda take so.
Ba na so muna magana akan Fadil.
Me yasa kika yi magana akan Sadiq?
Na ɗauka kina son sa ne kamar yadda ke son Fadil, shi yasa ne maganar sa.
To ai na ɗauka in na faɗa miki gaskiya a kansa ba za ki damu ba. Kamar yadda kika faɗa min gaskiya akan Sadiq.
To ni me na ce akan nasa?
Kin ce ya iya kalamai ko? Ya iya lafazi. Gashi kuma da kamala.
To kin ga ina tunanin ni yaban sa na yi.
To ai ni ma ba aibanta shi na yi ba. Halinsa na faɗa miki. Na gaya miki cewa idan ya samu wata zai iya rabuwa da ke.
Kin ga Nadiya, mun bar shi a falo. Ki ɗauki abin da za ki je ki kai mishi mu tafi mu je mu same su.
Ba shi kaɗai ba ne, yana tare da Anty Sana.
Gaskiya da kin ji yadda zuciyata take yanzu, zafin da nake ji a cikin raina. Wallahi tallahi da kin riƙe wannan gaskiya ba ki gaya min ita ba.
Da ka san illar ɓoye gaskiya, da baka ji zafin abin da na faɗa maka ba, Sadiq.
Amma ba wannan ba. A maganganun da kika yi akwai alamun tana son wani ko kuma tana soyayya da wani. Wane ne shi?
Kafin ka fara soyayya da ita, kai ya kamata ka bincika rayuwarta, ka fara sanin wace ce ita, me ya dangance ta kafin a zo nan gurin.
Yanzu ma zuwa gidan nan da na yi a cikin binciken nake.
Abin da na faɗa maka shi kaɗai ne abin da za ka iya sani daga wurina.
Me yasa ba za ki iya gaya min sauran abubuwan ba?
Abin da yasa ba zan faɗa maka ba, Sadiq, saboda ba su da daɗin ji. A'a, kin je kin daɗe kin zauna yana ta zaman jiranki.
To ba gani yanzu na zo ba.
To. To, ni dai baran barku in samu in shiga daga ciki.
Ai dama akan hanya nake tafiya zan yi yanzu.
Tun yanzu? Ba da kai ka ce za mu zauna tare da kai ba har dare?
Kar ki damu, daman wasa nake. Ai ba zai yi na kai har dare ba.
To ba dama, bari in je in gaya wa Hajiya sai ta fito ku yi sallama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya.
Sadiq.
Yawa, ni zan samu na wuce.
To an gode fa. Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa.
Sai a gaida mutanen gida.
Amin summa.
A dinga kuma haƙuri, Sadiq. Mata sai haƙuri.
Insha Allah.
Na gode sosai.
Na gode sosai, Hajiya.
Nadiya. To a gaida gida.
Kin gani wani hanin ga Allah baiwa ne ko? Kin ga yanzu gashi nan Ubangiji ya musanya wa da Nadiya da mafi alkhairi.
To wa gaya miki cewa tana son shi?
A'a, to idan ba shi take so ba, me yasa za ta kawo shi?
Anisa kenan. Ki daina murna wai Nadiya ta samu wanda take so bayan kin san cewa Nadiya babu wanda take so sama da Fadil.
Haka ta gaya miki?
Ko da suka shigo tare, kin ga alamun so a tattare da ita? Kada ki saka a ranki Nadiya za ta mance da Fadil kamar yadda babu wanda zai mance da abin da kuka mata.
So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi, so sanadi ya zama dari. So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi na zubar da hawaye na.
Nadiya, ke kaɗai na yarda da ita tun lokacin da muka haɗu. Duk wani abu da kike faɗa min na shi kaɗai na yarda. Ban damu da abubuwan da mutane suke faɗa ba, ko me za su faɗa ba zan yarda ba.
Ta yiwu abin da mutane suka faɗa gaskiya ne, saboda ba na tunanin zan samu wanda zai min ƙarya.
Ko da suna cewa ba kya sona kuma ba za ki taɓa iya sona ba, ba za ki taɓa soyayya ta ba.
Batun cewa akwai wanda nake so bai ma taso ba. Batun kuma cewa ba zan iya karɓan soyayyan kowa ba, ai it's obvious, saboda ni da kai na faɗa maka cewa ba zan iya karɓan soyayya ba a yanzu saboda halin da nake ciki.
Wani hali kike ciki da ya janyo kika juya wa soyayya baya?
Kawai na gaji ne, ba zan iya ba.
Gaskiya kina da abin mamaki, Nadiya.
Abin mamaki kuma, na me?
Da kike adawa da soyayya.
Ba adawa nake da soyayya ba, kawai ina guje mata ne. Ka yi haƙuri. Ina gaya maka iya gaskiya ta ne. Na gaji ne kawai.
Bayan abin da ya faru tsakanina da Nadiya, kai ne ka faɗa min cewa ba za ta taɓa son wani kamar yadda ta so ni ba. Kuma gashi ta samu.
To kai ya aka kasan haka?
Na je wajen Anisa sai muka haɗu da shi da ita.
To amma kai ka tabbatar da shi ne wanda take so?
Ƙwarai kuwa, abin da ya sa na tabbatar saboda ita ta yi min bayani domin ta gabatar da shi a gare ni.
A to amma Fadil, wannan ai abin farin ciki ne a gare ka. Domin wallahi ina tabbatar maka ba idan har Nadiya ba ta samu wanda take so ba, mutane ba su taɓa mancewa da abin da kai mata ba.
Haka ne, amma ba na jin cewa zai iya santa kwatankwacin son da nake mata.
A'a, to banda abin ka Fadil, kai me naka? Wannan abin da ya shafi rayuwarta ne, walau ta so shi kamar yadda ta so ka walau akasin haka. Kai me naka a ciki?
Haka ne.
Ka gani?
Eh, ba da ma ki shigo mana, ina ciki. Eh, wajen da nake zama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya Sadiq.
Sannu da zuwa.
Ya kake?
Ya hanya?
Alhamdulillah. Ba kai odan komai ba?
Ai, sai a hankali, ni kaɗai na san abubuwan da nake karɓa. Sumayya, gaskiya ƙawarki tana ban wahala.
To ai na riga na faɗa maka. Za ka sha wahala kafin ka shawo kanta.
Wai dan Allah na tambaye ki, waye wannan wanda ya yaudare ta nan ne?
Saurayinta ne.
Gaskiya Sumayya ya cuce ni.
A'a. Ya cuce ka ko kuma ya taimake ka?
A'a, ya cuce ni mana. Gashi gaba ɗaya duk abin da zan ma Nadiya, duk abin da zan faɗa mata baya tasiri a zuciyarta. Sabida ya je ya yaudare ta, ya ɓata ni a wajen ta. Kai tsanana ma ina tana gudu na saboda na je mata da maganar soyayya.
To a gaskiya dai ya taimake ka. Don wallahi da a ce bai yaudare ta ba, ba za ta taɓa kula ka ba.
Saboda me?
Saboda tana son shi. Wallahi ba dan sun samu wannan issue ɗin ba. Dole dole suna tare, kawo kwa ciwon kanka sai ya fi wannan.
Yanzu Sumayya, me abin ya zan yi?
Haka nan za ka ci gaba da rarrashinta.
Amma gaskiya ke ma sai kin taya ni lallashin ta, mu samu mu shawo kanta.
Sure. Baka san ta ba ne. Amma da ina da yanda zan yi, da tuni soyayyar ku ta yi nisa.
Gaskiya wannan ƙawar taki ta fiye taurin kai.
Ai ko baka san ta ba ne. Dan in har kai sa'a ta fara son ka za ka sha mamaki. Sabida idan tana so, da gaske take soyayya da zuciyarta da rayuwarta.
To, Allah ya amsa, Allah ya sa ta fara son nan. Dan da sai na fi kowa farin ciki a rayuwa.
To amin. Ka sa a kawo mana lemu mai sanyi.
An ƙi a kawo lemu, ba za ki sha ba.
Hello?
Hello, Suhana ce?
Har da ke ma kin juya min baya kenan. Kar ki ce min kin goge namba ta.
To ki yi haƙuri, ba haka ba ne. Wallahi ban duba kiran ba ne, ban san ke kike kira na ba.
Na san kin san abin da ya faru tsakanina da Faisal, saboda na tabbata ba zai taɓa yin wani abu ba tare da ya gaya miki ba.
Eh, ya gaya min. Amma gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru tsakaninki da shi ba.
Ya za a yi ki ce min baki ji daɗin abin da ya min ba? Bayan kina da halin yadda za a yi ki hana shi, baki gaya mai gaskiya ba.
Da kin san abin da na gaya masa, wallahi da baki ce komai ba. Domin a kanki sai da muka kusan samun saɓani da shi.
Shikenan, dama na kira ki ne in ji ko wataƙila baki san abin da ya faru ba.
Na sani. Don Allah ki yi haƙuri, Suhana.
Babu komai, sai an jima.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Yawwa. Ya zafi sosai ko?
Eh, da zafi.
Kyau. Kuma dai baki dai cika musu gaba dai ko?
Ai na san baka so, ɗan kaɗan na saka.
Kai Kaltumi. Ni na san sai kin zuga mun sugan nan wallahi tallahi.
Haba Alhaji. Wallahi ɗan kaɗan na saka. Mutane da yawa fa ana cewa zaƙi ne ya kama birni.
Kin san shekarun namu yanzu ba na shan siga ba ne.
To, za a daina sa ka yi haƙuri. Ban gaya maka ba. Nadiya sun zo ita da wanda yake son ta.
Eh, na'am.
Ta zo ta gabatar mana da shi, kai kuma baka nan.
Masha Allah. Dama ita muke zulumi. Muna ta tunanin ta yadda za a yi wanda zai bullo, Allah ya bullo mata da shi. Sai gashi yanzu. Da kyau.
Kuma wallahi Alhaji baka ga yaron ba. Kamalalle mai hankali. Daga dukkan alama ɗan babban gida ne.
Masha Allah. Lalle ina haɗu da yaya tabbas zan mazanta.
Ya fi, saboda ko ba komai dai a zo a haɗa duka a harhaɗa a yi can su tafi su ma su gane.
Ƙwarai ma kuwa.
Tashi ki je ki shirya, ina son za mu je unguwa.
Ina za mu je?
Wani guri za mu je.
Ba ni da 'yancin da za ka faɗa min inda za mu je ne?
Kina da shi. Amma idan na gaya miki za ki nemi hanyar da za ki iya sillewa ki ce ba za ki je ba. Ni kuma ina son na baki mamaki ne.
Kawo ko sai dai ka ba kanka mamaki kenan. Saboda ni ba zan samu zuwa ba.
Wasa kike? Ya za a yi na taso na zo gidanku in ce miki za mu je unguwa kuma ki ce ba za ki je ba?
Amma ai baka gaya min za mu je wani wuri ba.
A tunanina ba sai dole na gaya miki cewa ga inda za mu je ba. Kuma na ɗauka ina da matsayin da duk sanda na ce miki za mu je unguwa ba wani abu ne.
Kana da shi, amma sai dai ina da abubuwan da suke gabana da zan yi.
Na tabbatar da cewa duk abin da yake gabanki ba su kai na muhimmanci ba. Ni da nake tamkar matsayin mijinki.
Kai ba mijina ba ne, kawo ku ba da za ka tirsasa ni in yi abin da ban yi niyya ba.
To shikenan. Yanzu dai ba sai na tirsasa miki ba. Abin da nake so da ke, ki tashi ki yi haƙuri ki je ki shirya.
Me yasa wai zaka takura min dole sai na yi abin da ban ga dama ba?
Ban takura miki ba. Amma dai ni dai ba wani abu ne, zan ci gaba da jiran ki ki shirya. In ma ta kama ne bacci a nan ɗin zan yi bacci tun da gidanmu ne. In ya so kya tashe ni mu je.
So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi, so sanadi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Gano ma.
Suleiman.
Na.
Yau fa saura kwana 9 bikin Muhaj da Suhana. Allah ya sani, ba na ƙaunar wannan auren tsakaninsu kwata-kwata.
Hajiya, in dai akwai yadda za ki yi, ki faka-faka a rusa wannan zancen, domin wannan yaron Roget ne.
Yanzu menene abin yi?
Ki bani nan da gobe. Insha Allah zan san yadda zan yi, zan kira Jabir.
To don Allah ka taimaka. Jabir ya gaya min cewa ba sa shiri da Muhaji.
Tabbas haka ne.
To don Allah ka yi ƙoƙari ka taimaka. Wallahi ba na son a yi wannan auren.
Kar ki damu, insha Allah zan iya ƙoƙarina.
To shi kenan.
Okay.
Dadi ya ce zai mana biza ni da ke mu je honeymoon. Sahana.
Na? Magana kake?
A baki ji me nake cewa ba?
Ban ji me kace ba.
Abba ya ce mu zaɓi ƙasar da za mu je, ni da ke zai mana biza domin mu je honeymoon.
Okay.
Ni na ma fi son mu je Qatar.
Okay.
Ko kuma mu je ƙasar da na yi karatu, don gaskiya ina son ƙasar. Amma ke wace ƙasa kika fi so mu je? Ina ta magana baki ce komai ba, kina ta cewa okay. Suhana.
Duk abin da ka faɗa ina jin ka, Mahaji.
Kina ji na shine baki ce komai ba?
Ni ba ni da wani zaɓi, hasali ma ba inda zan je. Idan kana son zuwa ka je kai kaɗai. Ni ba na son wani yawace yawace.
Kamar ya ba kya son yawace yawace, ta yaya za a yi mai aure ni da ke kuma ki ce ba za ki je honeymoon ba sai ni kaɗai zan je? Me amfanin tafiyar kenan?
To me a ciki? Ba sai mu riƙa waya ba.
Shikenan, ni kawai zan zaɓi ƙasar da za mu je kuma Allah dole sai kin je.
To ai sai ka ja ni mu je.
So sanadi ga ni ciki zaune kuma na kasa fita, ke za ki cire ni.
Wai Mahaji, ina za mu je ne?
Ba ki ga inda muka biyo ba ne?
Na gane, shi yasa na tambaye ka, saboda ni ba na son zuwa wuri ba dalili.
Wallahi za mu ɗan je supermarket ne na ɗan sai abubuwa.
Amma kuma shine har ka bari na bar gida baka gaya min ba?
Na fi son na gaya miki a nan don kawai ina so na ga na fita da ki. Sannan kuma ina ɗan jin yunwa, ina son kuma mu biya ta restaurant don mu ci abinci.
Mahat, ba na cin abinci a waje, ka je ka ci abincin ka kai kaɗai.
Bai kamata ke min haka ba, yanzu ma ba daɗewa za mu yi ba.
Kai, ni fa ba na son irin wannan abin. Da ka gaya min tun a gida wallahi ba zan biyo ka mu tafi tare ba.
So sanadi ga ni ciki zaune kuma na kasa fita, ke za ki cire ni.
So sanadi kai ne ka ɗaura kanka, dole dole ma za ta fita tunda ba ka yin uzuri.
Ƙaunar ki zuciya ta buga, kina ta yi maki gane ba.
Ah, Hali baby.
Muhat, ke! Me haka? Sai ka ce baki da hankali?
Muhaj, tare kuke?
Eh, matata ce, ita ce wanda zan aura.
Wow, aure za ka yi?
Ƙwarai ma kuwa. Suhana, ƙawata ce, ku gaisa. Sunanta Hali baby, tare muka karatu da ita.
Oh, sannu.
Ya sunanta?
Sunanta Suhana.
Nice ne.
Thank you.
Ina su Bello maye?
Kai, ni kaina ba Bello ban san ina ya shiga ba. Na daɗe ba na ganin shi.
Sai Imran fa?
Ya Imran shi mun haɗu da shi kamar last week ma.
Ah, lalle guys kun zama babban yara.
A ku ne dai manyan yara, Hali baby. Wai ko ina ƙanwarki?
Ummita?
A ba Ummita ba, ɗayan nan mai idon kuka.
Mimi kake ce mai idon kuka ko? Ai ko zan gaya mata.
A to ki gaya mata wanda ina ruwa na, tsoronta nake ji.
Lalle masu baka da kirki.
A to ya za a yi? To, ashe Suhanan ta tafi.
Oh, eh ta tafi, baka lura da ita ba, ta shiga cikin mota. Ya kamata mu je wajen ta kan mu bar ta ita kaɗai ko?
Eh, mu je. Suhana, lafiyanki? Da zan zo guri ki tafiya ki banni ina ta neman ki?
To Mahat, ƙaramar yarinya ce da za ka dinga nema na?
Ke okay, na gane wannan dalilin. Ke dama babban burin ki idan muka zo guri da ke sai kin nuna wa mutane cewa ba tare ke da ni ba ko?
Kai ka wulaƙanta da ka ɗauko da kaɗan da ƴar titi muka gaisa.
Yar titi, kin san wace ce ita a guri na ke ga mata wannan kalmar?
I'm sorry Mahat. Bai kamata in zo kuna zaman ku lafiya in haddasa muku matsala ba.
Ke haƙuri hali ne. Ni kaina fama nake da ita.
Ni za ka gaya wannan maganar, Mahat?
Kar ka damu. Wannan duk ba wani abu ba ne, halin kishi ne namu na mata.
Wannan shirme ne ai, ba kishi ba.
Dole ka faɗa min haka, tunda ka ɗauko ni ka haɗa ni da ƴar iska akan titi, ai dole ka gaya min haka, Mahat, da na biyo ka.
Ke Suhana, ki shiga taitayinki, dan ba dajin Muhaj ba baki isa ki gani har ki gaya min wannan maganar da ke gaya min ba. In ba haka ba zan nuna miki cewa ni asalin fitsararriya ce.
To me za ki nuna min? Wata iskancin naku ne ban gani ba, wanda kuka ya saura ku rage ne nace bari in tafi in bar ku ƙarisa daga ke har shi.
Ke ba gidajiya ce da ba kya gane bambancin soyayya da abota. Muhaj abokina ne ba saurayina ba ne.
Ni kike gaya wa wannan maganar?
Ke nake gayawa.
Eddie Music Studio.
So sanadi ga ni ciki zaune kuma na kasa fita, ke za ki cire ni.
So sanadi kai ne ka ɗaura kanka, dole dole ma
Zuciya ta buga, kina ta yi maki gane ba, ni dai ban ga dalili ba, ban ga dalili ba. Kina ta yin wasa babba da wanda bai gama jinya ba. Kina ta min karɓa karɓa, gashi zuciyar bata goge ba. Wayo ni wayo ni kaina, kar da ki ce ba ni ne ba. Wanda zaki ba soyayyar ki, zana riƙe ba za a kunyata ba. Ki saurara, ki ɗan jira, kar ki hukuncin gaugawa. Kar da ki ce mini na makara, hakan ba zai mini daɗi ba. Ki saurara, ki ɗan jira, kar ki hukuncin gaugawa. Soyayya ta wata na jiran amsar ki da gaugawa.
So kake ka ganni na rikirkice, so kake ka cuce ni ya mace. Wai shin maza me ko ka ɗau mace, dan na ga rai na ya mace. Ba ni so, ba ni so, kar ka fara ka ce